Ai tarihi ba ƙarya ba ne. Ba za ka taɓa ji an ce gaskiyar mutum ta ƙare ba, sai dai me? Sai ka ji an ce ƙaryar shi ta ƙare. Wato rashin yaƙini da rashin yadda a zuciya da imani da ƙudurewa a zuciyarka cewa abu kaza zai yi maka amfani. Rashin wannan yaƙinin da yaddar da kake da shi, to shi yasa abubuwan mu basa tasiri. A duk lokacin da aka ce maka ga wani abu nan ɗauka ka je zai amfane ka, abin da ya shafi ɓangarori na lafiyar jikinka ko kuma abin da ya shafi azkar wanda za ka riƙa karantawa wanda za ka samu daf'o kariya daga dukkanin wani sharri. To rashin ɗaukar waɗannan abubuwa da muhimmanci da kuma ƙuduri da sawa a zuciya tabbas waɗannan abubuwa daga bakin ma'aikin Allah suke ko daga Allah Subhanahu wa ta'ala. Rashin yadda da wannan rashin kuma rashin nasarar samun biyan buƙata. Wani zai ce maka shi bai iya bacci, wani kuma zai ce tunani ya dame shi, wani kuma zai ce maka abubuwa ne suka afko masa na rayuwa wanda ya rasa yadda zai sa kansa. Wani kuma zai ce maka shi gaba ɗaya ne idan ya je wajen harkokin shi na kasuwa sai ya ji ya kasa zama. Al'amuran duk wani al'amari da ya zo zai sa a gaba na alkhairi sai ya ji ba zai iya ba, sai ya ji kasala, sai ya ƙi fita. Abubuwa dai ga sunan na harkar rayuwa sai mutum ya rasa gane kansa. Da za ka zaunar da shi ka ce masa ga wasu surori guda uku wanda Allah Subhanahu wa ta'ala ya saukar da shi a cikin Alqur'ani, wanda Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam ya yi magana a kansu. Ka lizimci karanta su safa masa, ka riƙa karanta su safe da maraice. Duk lokacin da ka gama sallah ka karanta su. Ya zamanto duk lokacin da za ka yi nafila, ya zamanto waɗannan surori kana karanta su, sai ga sun masa kaɗan, sai ga sagir, sai ga ƙanƙantar su. Amma ina rantse muku da Allah, wanda babu wani Allah sai shi, shi kaɗai yake babu abokin tarayya. Billahi allazi la ilaha illa huwa, duk mutumin da ya riƙe waɗannan surori guda uku yana maimaita su, wallahi sharrin kidnapping Allah zai kare shi. Sharrin masharranta masu bacci da rana da daddare su zo suna ƙulle-ƙulle, Allah zai kare ka. Sharrin masu ƙulle-ƙulle da bokaye da aljanu Allah zai kare. Duk wani abu da ka sani wanda ya shafi sharri ne tsantsagwaransa ba alkhairi ba ne. Wani yake so ya tinkaro ka a kan al'amarin rayuwarka ko addininka, in Allah ya yarda Allah zai kare. Wasu surori ne waɗannan. Su ne surori guda uku na ƙarshen Alqur'ani. Qul huwallahu, Falaki da Nasi. Ina mai rantse muku da Allah, duk wata damuwa, duk wani abu da kake tsoro, kake jin zai same ka ko kuma kake gudun kar ya same ka, duk bayan sallah ka riƙa tsayawa duk saurinka ka karanta ƙul huwa, ka karanta Falaki da Nasi. Duk lokacin da za ka yi nafila, ya zamanto Falaki da Nasi suna cikin surorin da za ka karanta. Ka dawwama kana wannan, ki dawwama kina wannan. Wallahi ina mai rantse muku da Allah, ta bakin Malam Bahaushe, wallahi maƙiyi sai dai gani sai hange. Allah muke roƙo ya ba ku iko, ya ba mu ikon imani da wannan faɗa ta Manzon Allah da kuma waɗannan surori domin me? Domin ga magani nan a gida amma ba ma yi.